Wani mahaukacin aljani ne ake kira kenan. Wani firgitaccen aljani. Kana masa wannan kirarin zaka je yana buge-buge haka, yana burje-burje da kafa, yana turjiya, ana barka da zuwa, barka da zuwa. Su masu tsafe-tsafen da masu borin, yana zazzara ido, yana buge-buge.
A daɗin kenan, tunda yanzu ka ce ba masu tsafi ai.
Har gobe. A'a, tsafi daban, bori daban.
To.
Abin da na faɗa, barin ƙara gyara magana ta. Masu tsafin na yanzu fa ƙarya suke. Tsafi gaskiya ne. Tsafi gaskiya ne.
Dr. Hafiz Kano TV, ku yi subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa, kuma ku yi share, domin hakan ne zai ba da damar yaɗa bidiyon mu a ko'ina cikin faɗin duniya, yanda al'umma za su amfana. Dr. Hafiz TV, tashar da ta yi muku tanadin magungunan musulunci don kawar da larurori daban-daban, musamman shafar aljannu, ciwon sanyi, ciwon cuta mai karya garkuwar jiki wato S, da sauran larurorin da suke addabar al'umma.
Addu'a kawai.
To shi kuma sammu fa?
Sammu shi ma duk da Hausa ne. Ai to abin da yake kama da shi summu, kamar guba kenan da Larabci, ina ga malaman Arabiya haka kuke faɗa. Mu masu nazarin itatuwa ne yanzu. Amma malaman Arabiya suna nan suna kallon mu. Saboda haka sammu da makaru ko? Ai makaru shine kamar yanzu sammu. A shi ma dai da Hausa za a iya kiransa kawai su dabaru da tsafin da waye duk zai ɗauka. Za mu iya cewa mutaradifan ne. Eh, wane ya mun sammu, san me ya mun? Me ya sammu? Ai asiri ya mun. A'a, makari ya mun. Duk da makarin mu a Hausawa, a Hausa cikin gari ba a Hausar jami'a ba. Dan a Hausar jami'a duk da sammun da makarin da asirin da tsafin da kulumbotan duk suna da ta'arifi na 'yan jami'a.
Ƙulumboto fa?
To yanzu ina magana ba a na 'yan jami'a ba, ina magana a Hausa cikin gari. Ka san Hausa, yaren jami'a daban, yaren ilimi daban, yaren mutane ma daban.
Na'am.
Allah sa ka fahimta.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah ne, shirin da Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, yake ba mu addu'o'i dangane da neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, mai nazari kuma a harkokin da suka shafi harkoki na aljanu da kuma magunguna na gargajiya.
Na'am. Haka ne.
Dakta, a Hausa kusan akwai sunaye daban-daban da ake bawa aljanu. ‘Yan mero, Bature, Abba, da dai shauransu, Sarkin Rafi da daga ina aka samo waɗannan sunaye tun daga asalin musulunci, ko ko a'a Hausawa ne kawai suka laƙana, suka kintata, suka faɗa?
Gaskiya bori da sunayen bori duka ba baƙi ne zuwa suka yi daga ƙasashen Larabawa. Har girkan ma duk daga Larabawa suka zo. Duk su girkan nan da ake yi. To mu ne dai muka ɗan ƙara gyaggyara wani abu. Kamar Maryam mu ce ‘yan Mairo.
To kamar
Maryam kenan. Kaga Maryam ai baƙon suna ne. A Hausa mu ba mu da wani Maryam. Bayan zuwan musulunci ne muka samu Maryam. To waɗannan sunayen da tsare-tsaren borin duka ba na Bahaushe ba ne.
To ya aka yi suka samu suka bashi suna?
Ai akwai inda asalin inda ake borin yanzu an maida shi masallaci. Duk da za mu ɗauko a ƙasashen ƙetare, za mu ɗauko lokacin tarihin bori a duniyar. Asalin bori, su waye suka fara bori. Ai mu zuwan mana borin ƙasar Hausa. Wai a ce ‘yan Mairo, a ce Malam Alhaji, su Kure, su me girbi, wato me rabon faɗa da taɓarya. Eh, wato me rabon faɗa da taɓarya, mai girbi a gonar sirikai, kirarin wani aljani ne, kana farawa zai zo. Mai rabon faɗa, mai rabon faɗa da taɓarya, mai girbi a gonar sirikai tun kafin amfanin bai zo ba.
To To kamar ya?
Shi ya ta kirarin aljani ne, ana faɗa zuwa zai wallahi. Da kana da shi yana kusa da kai an girke ma shi yanzu dai magana haka. Eh, ake cewa shi ya je ya tadda mutum uku suna faɗa.
Ya ɗauki ɗaya ya jefa a rijiya, ya ɗauki ɗaya ya ƙwaƙwale wa ido. Wato har a ƙarshe da yake cewa ba dan ya yi sauri ya zo ba da faɗan ya ɓaci. Shi daga rabon faɗa da taɓarya ya jefa ɗaya a rijiya ya ƙwaƙwale. To wannan wani mahaukacin aljani ne ake kira kenan. Wani firgitaccen aljani. Kana masa wannan kirarin zaka je yana buge-buge haka, yana burge-burge da ƙafa, yana turjiya, ana barka da zuwa, barka da zuwa. Su masu tsafe-tsafen da masu borin, yana zazzara ido yana buge-buge.
A da ɗin kenan, tunda yanzu ka ce ba masu tsafi ai.
Har gobe. A'a, tsafi daban, bori daban.
To.
Abin da na faɗa, bari in ƙara gyara magana ta. Masu tsafin na yanzu fa ƙarya suke. Tsafi gaskiya ne. Tsafi gaskiya ne. Masu yin sa yanzu ne wanda muke gani ƙarya suke. Ba su iya tsafin ba ma.
To wannan duk aka ce akan samu sace-sacen jirajirai da waye a kai su wani waje.
Ban baka tarihi ɗazu ba, dan Allah dan Annabi. Masu cewa a saci jariri za a yi wani abu da shi. Na farko dai mutum ne zuciyarsa ta riga ta gama mutuwa, kuma yana so ya nuna maka zai maka aiki mai ɗan karen yawa. Ka fahimta? Zai ce sai ka nemo jariri ko ka bashi miliyan 500. Shi ya nemo.
To.
Shi ne magana kawai. Wani abu zai maka ne? Ba da Allah duk ba wannan ba ne ba.
To an samo jaririn fa?
A'a, to ni na sai ni da ba taɓa kawo jariri ba. Na sai yadda ake da shi.
To.
Misali, ban ce tsafi gaba ɗayansa ƙarya ba ne. A'a, tsafi gaskiya ne, yana yi kuma. Kuma har yanzu ma muna nazarin tsafin. Nazarin tsafin ne ma yasa muke faɗin wannan maganganun. In mun kalli masu nuna matsafa ne su, wanda zai zo ya ɗan fitattan ma da ya wuta, ya zo yana wani wurrrr yana ka je ka zabga mata tafi kawai. Miƙewa zai wallahi. Ban ce na ba na ce jama'a ku fahimta, ban ce tsafi ƙarya ne ba ya yi ba. Tsafi yana yi. Masu yin ne na yanzu aka rasa. Ƙarya suke ba su iya ba.
To mu koma kan waccan magana ta rabe-raben aljanu da ƙasa.